Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Khalid da safe shi ya taya Kausar 'yan gyare-gyare. Aka kawo musu breakfast daga gidan Hajiya Zulaihat. Kausar kuwa tun asuba da Khalid ya shiga wanka ta ringa attempting ɗin ɗaukar 50,000 na kai. Sai wata zuciyar ta hana ta, haka ta haƙura tana tunanin yadda za ta yi. Bayan sun gama breakfast suna zaune a falo suna hira. Kiran Hajiya Sa'a ya shigo wayar Kausar, gabanta ne ya yi wani irin faɗuwa. A take murmushin da take yi ya kau. Khalid kuwa da ya yi noticing chance ɗinsa ons wayar hannunta ya karɓa don ya ga wake kiranta. Ganin Hajiya Sa'a a rubuce ne ya sa ya kalli Kausar ya ce, "Wace ce Hajiya Sa'a?" Kausar da take da saurin kuka tuna hawaye ya ciko a idonta. Hankalin Khalid ya tashi. Kausar da ta yi niyyar ɓoye mishi, amma ganin ba ta da mafita ne ya sa ta ce bari ta gwada faɗa masa da dai ta ɗaukar masa kuɗi, tunda su biyu ne a gidan. In ta ɗauke mishi dole ne zai san ita ce. Cikin sanyin murya ta ce mishi, "Bashin Hajiya Sa'a na ci. Bashin Hajiya Sa'a ta ci 50,000 shine take damunta." Shiru Khalid ya yi yana tunanin, can sai ya ce, "Don haka kike damuwa?" Hannunta ya riƙo ya ce, "Beauty, wallahi yanzu haka bani da kuɗi. Kuɗina duk sun ƙare a wajen bikin nan. Kin ga kuɗin da na shigo da shi jiya, wallahi ba nawa ba ne, na wani abokina ne baban gida, kuma gobe ya ce min zai karɓa. Da na ranta na baki, amma ina zuwa, bari na taɓo Anti Zulaihat na ji ko zan samu a gurinta." Sai da gaban Kausar ya faɗi da ta ji ya ambaci Hajiya Zulaihat. Wayarsa ya ɗauka ya kira ta, ya sa a handsfree. Sai da ya kusa katsewa ta ɗaga. Bayan sun gaisa ta tsokane shi yake ce mata yana buƙatar kuɗi ne, don Allah zai samu a gurinta. Murmushi ta yi ta ce kar ya damu, zai samu. Dama ta yi wanka, shiryawa take, tana so ta zo ta ga amarya su gaisa don jibi za ta bar ƙasar. Wataƙila ita da dawowa sai amarya ta haihu, don haka ga ta nan zuwa, in ta zo ta kawo mishi kuɗin. Murna murmushi Khalid ya yi cikin murna ya ce sai ta ƙaraso. Kausar kuwa da ta ji mai ta ce tuni cikinta ya murɗa, hanjin cikinta ya kaɗa, gumi sai keto mata yake. Khalid cikin farin ciki ya kalle ta ya ce, "Sai ki kwantar da hankalinki, yanzu Anti Zulaihat za ta taho mana da shi." Ganin yadda ta Kausar ta canja gaba ɗaya, hankalinta ya a tashe ne ya sa ya riƙo ta yana, "Lafiya kuwa my angle? Ya naga kin ɗaga hankalinki? Baki ji abin da Anti Zulaihat ta ce ba ne? Za ta taho mana da kuɗin, ki kwantar da hankalinki." Daurewa ta yi ta ce, "Honey, please ka kira ta ka ce ta bar shi, ba sai ta zo ba, please. An jima zan kira Hajjo ta kai mata kuɗin." Kallon mamaki ya bi ta da shi ya ce, "Saboda me zan ce kar ta zo? Ai ko ban da kuɗin, ai ko ba dan kuɗin ba tana da niyyar zuwa. Baki ji mai ta ce ba ne? Ki kwantar da hankalinki. Ita ta raine ni, babu wani abu dan ta zo." Kausar wani yawu ta haɗiye kut ta ce, "To shikenan."
Sai ta zo. Miƙewa ta yi da gudu ta yi banɗaki don gudawan da ya matso ta. Khalid bin bayan ta yi da kallo yana mamakin yadda ta bi ta firgice lokaci guda. Kausar kuwa tana banɗaki rufe bakinta ta yi tana kuka don ta san yau babu makawa asirinta ya tonu. Dama Jamila ta faɗa mata. Ji ta yi gaba ɗaya ta tsani kanta, wannan abin kunya ina za ta kai ta yi wa ƙanwar sirikinta sata. In dai yau Hajiya Zulaiha ta ganta yau babu abin da zai hana ta gane ta. Wani kukan ta ƙara fashewa da shi, yau kwana ɗaya da tarewarta Khalid zai san halinta na sata. Sai yau take matuƙar nadama abin da ta aikata, wataƙila yau ne ma ƙarshen zamanta a gidan Khalid. Don lura da ta yi da yanda ya ce ya tsani ɓarauniya a rayuwarsa, take wani zazzaɓi ya rufe ta. Tsaftace jikinta ta yi ta fito ta nufi ɗakinta tana rawar ɗari. Khalid jin shiru shiru bata dawo ba ne ya sa ya bi bayanta. Hango ta yi a kan gado tana ta rawar ɗari ne ya sa ya ƙarasa kan gadon da sauri yana subhanallahi, princess, mai ya same ki? Kasa magana ta yi, haƙoranta sai karkarwa suke. Ya ce cewa ta yi ya lulluɓe ta da bargo, sanyi take ji. Har fuskarta rufe ta yi yana mata sannu, ya miƙe don ya ɗauko mata magani. Hon ya jiyo a bakin gate ya ce ga Anti Zulaiha ɗin ma ta ƙaraso, ina zuwa, bari na shigo da ita. Waje ya yi da sauri. Kausar kuwa a lokacin ƙiris ya rage ta saki fitsari, sai addu'o'i take yi tana ta karatu sadaukarwa. Sadaukarwa ta yi kawai yau asirinta ya tono. Zumbur ta miƙe ta zauna tana neman hanyar guduwa don ta gwammace da ta gudu da Hajiya Zulaihat ta tozarta ta a gaban Khalid. Jin sun doso ƙofar ɗakin ne ya sa ta yi sauri ta koma ta kwanta, ƙirjinta kamar ya fito don fargaba. Sallama suka yi. Khalid ya amsa yana Anti Zulaihat, ina gafa asibiti zan kai ta, jikinta ya yi tsanani. Hajiya Zulaihat cewa ta yi ba dole ka kai ta ba, ba dole ka kai ta ba, ka wahalar da 'yar mutane. Sosa kai Khalid ya yi ya ce kai anti, ba abin da na mata fa. Zama ta a gefen gadon tana amarya sannu kin ji, tashi mu je asibiti. Wani irin zazzafan hawaye ne ya zubo wa Kausar tana shikenan mun haɗu. Ji ta yi tana Khalid ɗaga ta mu kai ta asibiti. Yaya bargon Khalid ya yi. Kausar ta runtse idanunta da ƙarfi. Wani irin miƙewa Hajiya Zulaihat ta yi, ta je ta ja da baya tana kallon Kausar, cewa ta yi Khalid, wannan ɓarauniya ce matarka. Kallonta Khalid ya yi cikin mamaki ya ce kamar ya anti Kausar, kamar ya anti Kausar ce fa, naga kuma kin ganta jiya. Wani irin shu'umin murmushi ne ta yi ta ce alhamdulillah, in kere na yawo zabo na yawo, wataran za su haɗu. Ke don ubanki ba ni zobe na kafin na ci ubanki, ta ce tana shaƙo Kausar. Kausar kallo ta bi Khalid da shi don ta ga matakin da zai ɗauka a kanta. Khalid da sauri ya ce, Anti, you must be mistaken. Wannan Kausar ce ba Fatima ba, don Allah ki cika ta. Ya ce yana ƙoƙarin riƙo hannunta. Dalla masa, dalla, matsa ka bani waje. Wannan ita ce wacce nake faɗa ma ta yi mini sata. A salon ɗin Anti Oke. Ana shirin kai ta police station, na taimaka mata. Amma da yake butulu ce sai ta rasa da mai za ta saka min, sai ta min satar gold ɗin da mijina ya bani. Ai ko a mafarki ne sai na gane ta. Ni ce har da mata nasiha, na ɗauko kyautar kuɗi na bata. Ta Musa min don ubanta, ta ce min ba ita bace, Wallahi da sai mun je shagon Anti Oke mun je ka tambaye ta kaji. Wani irin kuka Kausar ta fashe da shi ta ce, Hajiya, wallahi ba ni bace, sai dai in kama muke da wacce ta miki sata, dan ni ban san wata Anti Oke ba. Ba na sata. Mai na nema na rasa Hajiya, akan me zan yi sata? Ni ban taɓa ganin ki ba. Ni ban taɓa ganin ki ba ma in ba ranar kamuna ba. Kausar ta faɗa tana ƙara fashewa da kuka. Khalid magana ya fara yi cikin ɓacin rai don ya yarda da maganar Kausar. Haba anti, ya za a yi Kausar ta yi sata? Wallahi mai kama da ita ce ta miki sata, amma ba dai Kausar ba. Hajiya Zulaiha sakin baki ta yi tana kallon ikon Allah, tana kuma mamakin ƙarfin halin Kausar. Wani tunani ta yi ta ce, eh gaskiya ne Khalid, sai yanzu na gane kama ne suke da waccar tafi haske, ku yi haƙuri. Kausar kallon mamaki ta bi Hajiya Zulaihat da shi, ita kuma ta zuba mata ido. Khalid tsaki ya ce, Khalid tsaki ya ce, Allah anti, abin da kika min ban ji daɗinsa ba. Sai ka ce wacce ta fara tsufa, yanzu wacce ce ta miki satar ma kin kasa gane ta? Ban san ma mai yasa kika damu da zoben nan haka ba, dan na san kin fi ƙarfin shi. In kika yi niyya za ki siyi dubun shi. Murmushin takaici Hajiya Zulaiha ta yi ta ce, haka ne Khalid, na fi ƙarfin zoben da ɓarauniyar amarya ta sace min. Abin da ya min ciwo shine a ce ni da na taimake ta ba a tozarta ta ba, ni ta dawo ta yi wa sata, tana ya mace tana sata. Duk maganar da take tana yi tana kallon Kausar dan da biyu take maganar. Kausar kuwa ƙirjinta in ban da dukan uku uku babu abin da yake, dan ta san rufa mata asiri Hajiya Zulaiha ta yi, amma ta san ita ce. Khalid zama yayi a gefen gado ya ce, ki yi haƙuri Kausar, anti satar da aka mata ne ya mata ciwo, shi yasa take neman shegiyar ɓarauniyar da ta mata sata ido rufe. Ban ji daɗi ba da anti ta ce kamar ku ɗaya da ita. Yanzu sai dai mu yi a hankali wajen shiga cikin mutane, don Allah kaɗai ne ya san adadin mutanen da ta yi wa sata. Kar a ganki a ɗauka ita ce, ki yi haƙuri kin ji? Gyaɗa kai Kausar ta yi ta ce. Gyaɗa kai Kausar ta yi tana satar kallon Hajiya Zulaihat da ta kafe ta da ido. Zama Hajiya Zulaihat ta yi ita ma ta ce, Khalid ya fita ya ba su guri za su yi magana da Kausar. Hankalin Kausar ba ƙaramin tashi yayi ba da ta ji abin da ta ce. Khalid kuwa da ya ga fuskar Hajiya Zulaihat babu wasa, miƙewa ya bar ɗakin. Yana fita Kausar ta sauko daga kan gadon ta durƙusa a gabanta ta fara yi mata magiya. Hajiya, dan Allah dan Annabi ki min rai, wallahi sharrin shaiɗan ne, dan Allah ki rufa min asiri, kar Khalid ya san ni ce na ɗauke miki zobe, dan Allah Hajiya ki taimake ni ki rufa min asiri. Tunda Kausar ta fara yi wa Hajiya Zulaihat magiya, ta ringa mata wani wulaƙantaccen kallo. Ke yanzu dan Allah baki ji kunya ba? Tun da nake ban taɓa ganin mace mai ƙarfin halin sata irin ki ba. Har ni da na taimaka miki, ni za ki yi wa sata? Kash, ban ji daɗin kasancewarki matar Khalid ba. Mai za a yi da kyakkyawa mara hali? Wallahi daraja ɗaya kika ci, ban tozarta ki ba, na rufa miki asiri, saboda Khalid ba zai ji daɗi a ce barauniya ya aura ba. Na ga alamar kuwa yana son ki, ba don haka ba wallahi daga kaina ba za ki ƙara marmarin sata ba. A ƙarshe ina mai ƙara baki shawara, wallahi ki guji sata, wataran dubunki zai cika a bainar jama'a. Ƙarshen abun kunya dai a ce kin yi sata dangin mijinki sun sani. Kin ga kuwa kunyar da za ki ji nan gaba idan baki gyara halinki ba sai ya fi yawa. Duk da na san mai hankali mai hali baya fasa halinsa.
Duk ranar da kika bari Khalid ya san ke ɓarauniya ce, babu abin da zai hana ya sake ki, kuma sai kowa ya san abin da kika aikata. Allah Ubangiji ya shirye ki, shirin addinin Musulunci ya raba ki da son zuciya. Miƙewa ta yi, Kausar ta yi Miƙewa ta yi, Kausar ta yi sauri ta riƙe mata ƙafa. Ta hau yi mata godiya, ko sauraron ta bata yi ba, ta yi waje. A falo ta tarar da Khalid a zaune yana kallo. Ta ce mishi za ta tafi. Allah ya sauwaƙe. Amin, ya ce, yana ta haƙura da neman wacce ta mata sata. Ta ce ba komai, ta haƙura, Allah ya shirye ta. Hannu ta sa a jaka ta ɗauko 50,000 ta bashi, ta kuma ɗaukar wani 20,000 ɗin ta bashi. Ya ba wa Kausar, godiya ya ringa mata, ta ce ba komai. Har bakin motar ya raka ta, ya dawo da murna ya nufi ɗakin. A kwance ya samu Kausar ta lumshe ido. Ajiye kuɗin ya yi a gefenta, ya riƙo hannunta ya ce, Prince, ki yi haƙuri da abin da Anti Zulaiha ta miki, don Allah, na san ranki ya ɓaci. Na san ranki ya ɓaci da ta danganta ki da ɓarauniya. Ta ce na ƙara baki haƙuri, ga wannan ta ce na baki, ga kuma 50,000 ɗin da kika tambaye ni. Ya ƙarasa zancen yana ɗora mata kuɗin a cinyarta. Wani irin farin ciki ne ya lulluɓe ta, bata san lokacin da ta rungume shi ba don tana ta tunanin inda za ta samu kuɗi. Dan nasihar da Hajiya Zulaiha ta bata ya shige ta, ta kuma yi alkawarin daina sata dan ba dan Allah ya rufa mata asiri ba, da Khalid ya san ita ɓarauniya ce. Da kuɗin da Khalid ya ba wa Kausar, ta rage bashin wajen Hajiya Sa'a, ta kuma ringa tunanin inda za ta samu sauran kuɗin don ta yi alkawari ta daina sata, ko da kuwa bashi zai kashe ta. A haka ta yi sati 2 da tarewa tana tunanin samun kuɗi. Wai Hausawa suka ce mai hali baya barin halinsa. Abokanan Khalid ziyara suka ce wa Khalid za su zo kawo musu, daga nan sai matayensu su san juna. Cikin murna da farin ciki Khalid ya samu Kausar ya faɗa mata, ya ce mata ta tanade su. Ai kuwa ran Lahadi abokan Khalid suka zo da matayensu. A ɗakinta ta sauke su, abokanan Khalid suka koma suka zauna a falo. Kayan saukar baki irin dangin su snacks ta fara kaiwa abokanan Khalid kafin ta kai musu abinci. Haka ma ta kai wa matayensu, ta zauna suka gaisa, suka gaggaisa, tana satan kallonsu. Don kowace sanye take da sarƙa da ɗan kunne na gol ga manyan zobuna, da alamu dai Khalid shine ba shi da hali sosai kamar mazajensu. Tuni halin nata ya motsa. Ta fara tunanin yadda za ta sace wani abu daga gurinsu, don kwana 4 kenan wacce ta haɗa mata turaren wuta ta matsa mata da ta bata kuɗinta, kuma ba ta da inda za ta samu kuɗi. Inda su kuma suke yaba kyan Kausar suna dama su ne. Matar Babangida ce ta fara miƙewa ta ce za ta yi alwala. Badariya Kausar ta je ta zuba mata ruwa a buta. Ta nufi banɗakin. Bayan ta fito, Fatima matar Aminu ta shiga ita ma. Da ta fito, Habiba ta miƙe sai da ta fara cire ƙaton zoben hannunta ta sa a jaka, sannan ta nufi banɗakin. Kausar kuwa tana ganin ta shiga banɗakin, sauran kuma sallah suke. Da sauri ta matsa kusa da jakar da take ɗauke da zoben da yake jakar. Bata wani rufe shi ba, barin ɗakin ta yi ta nufi kicin don ta duba abincin. Tana shiga kicin ta ɓoye zoben a breziyarta. Tana cikin juya abincin Khalid ya shigo kicin ɗin don ya duba ko ta gama abincin. Murmushi suka sakarwa juna ya ce, "Amarya, ba a gama ba ne? Duk kin cika mu da ƙamshi."
Murmushi ta yi ta ce, "Na gama wallahi, bari na zuba maka ka tafar muku da shi." Dariya ya ce, "Amaryata ta kaina, yanda kike da kyau haka kika iya girki mai daɗi, kai ita kanta ma amaryar kyau gare ta." Rufe fuska ta yi ta ce, "Kai dan Allah, wallahi ni kana bani kunya." Lakuta mata kumatu ya yi a daidai lokacin da yake ɗaukar farantin da ta jera kulolin abincin, ya ce mata, "Don Allah ki tabbata su Badariya sun ci abinci. Kin ji? Kin san mazajensu abokanai na ne sosai, wallahi in na je gidansu za ki yi mamakin irin tarbar da suke min." Murmushi ta yi ta ce, "Babu matsala, ranka ya daɗe." Kiss ya mata a kumatu ya fice, ita ma ta ɗauki ɗaya farantin ta nufi ɗakinta. A zaune ta tarar da su a kan sallaya suna ta hira. Habibar da ta ɗauke wa zobe sai zuba take, suna ganin ta shigo suka hau murmushi suna mata sannu. Ita ma a kunyace ta ce musu yawa, don dukkansu sun girme ta. Farantin ta ajiye a gabansu, ta zuba musu abinci, ta koma gefe. Suka hauci don su ba sa wani jin kunya. Sai da suka kai bayan la'asar a gidan suka fara shirye-shiryen tafiya, inda Kausar ita kuma gabanta ya hau faɗuwa tana addu'ar Allah ya sa kar Habiba ta duba zobenta har sai sun tafi. Sai da suka gama shafe-shafe da fente-fente, Habiba ta ɗauko jakarta ta zura hannu don ta ɗauko zobe. Zobe ya ce, "Ɗaukanni a hankali." Gaban Kausar dukan uku uku yake yi, tara tara yake yi, ya fara. Gaban Kausar dukan tara tara ya fara yi da ta ga yanda fuskar Habiba ya koma. Habiba zazzage kayan jakarta ta yi tana dube-dube, hankalinsu Badariya ne ya koma kanta. Fatima ta ce, "Habiba, lafiya, me kike nema?" Amsar da ta bata da zoben da ta cire ta sa a jaka take nema. Badariya ɗaurinta ta ci gaba da yi, ta ce mata, "Ki mai da hankali ki duba sosai, ai ba zai bata ba." Abu kamar wasa Habiba inda bata duba ba, Habiba ba inda bata duba ba, bata ga zoben ba. Kausar kuwa cikin ƙarfin hali ta ce, "Anya kuwa a jakarki kika sa zoben, ko za ki duba banɗaki ko faɗuwa yi?" Rai a ɓaci Habiba ta ce, "Wani irin faɗuwa kuma, ba a gabanki na cire na sa a jakata ba, ni ba na alwala da zobe a hannuna." Habiba ganin fa da gaske bata ga zobenta ba, ya sa ta ɗura ashar ta fara, "Yau za a yi ta a gidan nan. Zobe na ya yi layar zana ban gan shi ba, ko sati ba a yi ba da Fahad ya siyo min daga Dubai. Haɗe da sarƙa da ɗan kunne." Su Badariya ma salati suke suna dudduba jakunansu. Kausar kuwa cikin tashin hankali ta fara dube-dube tana ganin ikon Allah. Abinka da mara gaskiya. Tuni ta fara gumi, Khalid ne ya shigo ɗakin yana, "Madams, mai kuke jira ne? Mazajenku na jiran ku fa." Ganin suna dube-dube ne yasa ya ce, "Lafiya kuwa? Mai kuke nema?" Kausar ce ta fara magana cikin rawar murya tana masa bayanin abin da ke faruwa. Salati Khalid ya yi, ya kalli Habiban da ke girgiza tana harare-harare don tana zargin Kausar ce ta ɗauke mata zobe, don su Badariya ba za su taɓa ɗauke mata zobe ba. Khalid kallon Habibu ya ce, "Garin yaya wai kike cire zoben?" Da yake Habiba ba ta fiye kunya ba, buɗar bakinta sai cewa ta yi, "Khalid, a gidanka zobe na ya ɓata. Ina ga a gidanka zobe na ya ɓata fa. Ina ga da ka zo shekaran jiya nake gaya ma ka taya ni yi wa abokinka godiya na kyautar gold ɗin da ya min, Sai kawai daga zuwa gidanka na nemi zobe na rasa? In ba zai yiwu ba a fito min da zobe na kawai. Ta ƙarasa zancen tana hararar Kausar. Kausar kuwa tuni ta fara nadamar ɗauke mata zobenta. Khalid kasa magana yayi yana mamakin ya aka yi zoben Habiba ya ɓata. Ƙwalla masa kira su Babangida suka yi, da mai suke jira ne suna ɓata musu lokaci. Jiki a sanye ya nufi falo ya je ya gaya musu abin da ke faruwa. Fahad mijin Habiba mamaki ne ya rufe shi, ya ƙwallawa Habiba kira ta fito, ya tambaye ta abin da ya faru, ta ƙara ƙora masa jawabi. Khalid haƙuri ya bata ya ce bari su ƙara dubawa ko za su gani. Yana shiga ɗakin ya ga Kausar sai dube-dube take tana haɗa gumi. Shi ma tuni ya ji ya fara zarginta don yanayinta ya nuna ba ta da gaskiya. Fita yi daga ɗakin ya koma falo yana cewa, Habiba, anya kuwa kin zo da zoben gidan nan kuwa? A fusace Habiba ta fara magana. Wallahi da shi na zo gidan nan, a gaban amaryar fa na cire zoben na saka a lokacin su Badariya suna sallah. Kaga Khalid, babu wani batun ɓoye-ɓoye, amaryarka ce ta ɗauke min zobe, ka ce mata ta bani zobe na kawai. Khalid kasa magana yi yana kallon Habiba dan ya rasa ta cewa. Pat kuwa yana ganin haka ya ce wa Habiba ta wuce su tafi, carelessness ɗinta ne ya sa ta rasa zobenta. Kausar kuwa da ta tsaya daga bakin ƙofa dafe ƙirji ta yi ta ce, ya za ta ce ita ta ɗaukar mata zobe? Wani mugun ashar Habiba ta ɗura mata ta ce, wallahi ita ce ta ɗauka. Wallahi ita ce ta ɗauka mata zobe. Ta fito mata da zobenta kawai. Ganin da Fahad ya yi in ya bar Habiba haka za ta yi ta rashin mutunci ga Khalid ya kasa magana kuma yana jin kunyar Khalid. Tsawa ya daka wa Habiba ya ce ta wuce su tafi. Habiba ta ki, sai da ya nuna mata zai sassaɓa mata ta yi waje tana Allah ya isa, ta ringa cewa Kausar barauniyar amarya. Pat haƙuri ya ba wa Khalid ya ce ya share ta, tayar da zoben ne a wani wajen bata sani ba. Ya ba wa Kausar haƙuri. Su Babangida ma haƙuri suka ba wa Khalid da Kausar da ke ta kuka. Suka yi waje. Khalid raka su yayi har bakin mota. Kausar tana ganin sun fita ta yi sauri ta ciro zoben daga breziyarta, ta buɗe durowan madubinta ta jefa shi a ciki. Khalid kuwa rai a ɓace ya dawo ya wuce Kausar da ke zaune a falo. Ta yi tagumi tana goge hawayen munafurci. Ɗakin ta ya wuce direct ya fara hargitsa da kayan da Kausar kuwa ta tsaya tana kallonsa cikin tashin hankali. Tambayarsa ta yi, ya yarda kenan ta ɗauko zoben? Ya yarda kenan ta ɗau zoben? Ko kallonta bai yi ba, ya ci gaba da birkita kayanta. Ba inda bai duba ba, har akwatunanta ya sauko da shi. Gaban Kausar in banda faɗuwa babu abin da yake, jikinta sai rawa yake, duk karatun da ya zo bakinta sai ta karanta. Ganin ya nufi gaban madubi cikinta ya yi wani irin murɗawa, da sauri ta sha gabansa ta ce, yanzu ya yarda za ta iya sata? Ture ta yi daga gabansa don ransa ya yi masifar ɓaci. Haka kawai ya yarda Kausar ce ta ɗau zoben. Da rowa ya janyo ya fara hargitsawa, ai kuwa sai ga zoben ya ɗauko zoben ya juya yana kallon Kausar. Zoben waye wannan Kausar? Khalid ya ce ransa a matuƙar ɓace yana nufarta. Kausar ɗora hannu ta yi a ka tana ja da baya, dan da akwai yadda za a yi ta haƙa rami ta binne kanta, da ta haƙa rami ta binne kanta, wannan abun kunya da mai yayi kama. Tambayar ki nake yi, ki bani amsa kafin na kwaɗa miki mari, Khalid ya ce a tsawace. Kausar durƙusawa ta a gabansa ta ce, Khalid ka yi haƙuri, wallahi ba halina ba ne, sharrin shaiɗan ne.
Na rasa yadda zan yi na samu kuɗi na biya basukan da ke kaina, don Allah ka rufa mini asiri. Wani wulaƙantaccen kallo ya ringa mata, can ya fara magana. Kausar, dama ashe ke ɓarauniya ce? Ban sani ba. Kausar, kin san yadda na tsani mai halin ɓera kuwa? Namiji ma ya ƙare ballantana mace. Mai kika nema kika rasa? Kausar, in ban da rashin godiyar Allah irin naki, wani irin bashi kike ci, wani irin bashi kika ci da ba za ki gaya min in baki kuɗi ki biya ko da bani da shi, ko rance ko da bani da shi? Koranta ne Kausar sai na yi da ki kunyata ni a gaban abokanaina. Yanzu da wani ido kike son su ringa kallo na? Sun san ke ce kika ɗau zoben. Gaskiyar Anti Zulaihat da ta ce ke kika ɗauke mata zobe. Ashe shi yasa kika bi kika ruɗe da kika ji za ta zo? Kafin ki mata kika yi a salon. Kausar, wannan wani irin masifa ne? A haka in an ganki kamar ba za ki aikata ba. Na gode wa Allah da ya nuna min halinki tun wuri, dan na san kunyar da za ki sa ni na ji nan gaba sai ya fi wanda na ji yau. Don haka Kausar, wallahi duk sanda nake miki haƙura zan yi da ke, don wallahi ba zan iya zama da ɓarauniya ba. Don haka ki tafi gidanku, idan kin gyara halinki na dawo da ke. Kausar kuka ta fashe da shi tana, Khalid, kar ka yi min haka, wallahi sharrin shaiɗan ne, ban sanya aka yi nake sata ba. Yanzu in ka ce na tafi gida, Khalid, ka tona mini asiri, sati 2 da aure na a gana koma gida. Tsaki yayi ya barta a wajen, ya ce kar ya dawo ya same ta, ba zai iya zama da ɓarauniya ba. Kuka Kausar ta ringa yi sosai, tana nadamar ɗaukewa Habiba zobe yanzu. Wani riba ta ce da ya wuce shan kunya ga aurenta na rawa. Khalid ƙara dawowa ya yi da mukullin mota a hannu, ya ce ta zo ta fita zai kulle gida don zai mayarwa da Habiba zobenta. Ba irin roƙon da Kausar bata masa ba, ya ƙi, sai da ya ga ta ɗauko hijabinta ya yi waje, ita ma ta fito tana kallonsa kamar ba Khalid mai ƙaunarta ba, don yanzu ita ƙiyayyarta ta hango ƙarara a idonsa. Motarsa ya ja ya barta a tsaye. Kausar da ta isa gida kuka take, sai inda hankalin Hajjo ya tashi, ba irin tambayar da bata mata ba akan ta gaya mata mai ya faru. Ta ƙi. A ƙarshe yayanta ta kira Murtala, ya zo shi ma yana tambayar ta, firtaki ta gaya masa. Hajjo sa Murtala ta yi ya kira Khalid a waya su ji lafiya. Murtala ya bi shawarar ta ya kira Khalid. Bayan sun gaisa yake ce masa sun ga Kausar ta dawo gida, ko lafiya? Ce masa yi maganar ba ta waya ba ce, zai zo gida ya same su. Ya kashe waya. Bayani ya yi wa Hajjo abin da Khalid ya ce, ta ringa salati tana mai ya faru haka sati 2 da aure, Allah ya sa dai Kausar ba wani gagarumin abu ta yi ba. Khalid kuwa da ya je gidan Fat bai same shi ba, Habibu ya samu a zaune a falo, sai cika take tana batsewa don faɗa suka yi sosai da Fahad. Dan dagewa ta yi ita fa Kausar ta biya ta zobenta ko Khalid ya biya ta. Sai da Fahad ya mata kaca-kaca tukunna ya bar mata gidan. Tana ganin Khalid ta ja tsaki, hakan da ta yi kuwa ya masifar ƙona mishi rai. Matar da take masifar girmama shi, sai gashi Kausar ta janyo mishi raini a gurinta. Miƙa mata zoben yayi ya ce mata bayan sun fita gida, bayan sun tafi suka ɗaga ƙarƙashin gado suka gani, da sauri ta amshe tana murna, shi kuma ya juya don ya tafi. Buɗar bakin Habiba sai cewa ta yi, dan ji na ji amma ban yarda a ƙarƙashin gado aka gani ba, kai dai baka yi dacen mata ba, ga kyau amma ba hali. Bai ce mata komai ba ya fice, zuciyarsa na tafasa da ɓacin ran abin da Habiba ta yi masa. Ya nufi gidansu. Kausar tana can a kunshe a ɗaki tana ta kuka. Sallama da ta ji ne ya sa ta miƙe ta zauna ta tafe ƙirjinta, don ta san yau Hajjo sai ta kusa kashe ta da duka in ta ci abin da ta yi.
Hajjo tabarma ta shimfiɗa masa ya zauna. Bayan sun gaisa ya gaya mata abin da Kausar ta yi masa. Salati Hajjo ta ringa yi tana tafa hannu. Tana tunanin anya Kausar ita kaɗai ce ba ta da aljanu masu sata? Sata haƙuri ta bawa Khalid ta ce, don Allah, kar dan haka ya faru ya ce zai sake ta. Tana tunanin Kausar aljanu ne a jikinta da suke saka ta sata. Za ta sa malami ya mata ruƙiya. Jikin Khalid ne ya yi sanyi da ya tuna fa kaɗan daga aikin aljanu. Ce mata yi babu komai, zai dawo ya ji mai malamin ya ce. Sallama ya mata ya tafi. Kausar da ke ɗakin sai kuka take da ta ga ya tafi bai ce a kira ta ba. Hajjo kuwa, Hajjo zuwa ta yi ta same ta ta ce mai ya kai ta sata, ashe har yanzu bata daina sata ba? Faɗa sosai Hajjo ta ringa yi. Faɗa sosai Hajjo ta ringa yi. Kausar kuwa sai kukanta take ta yi tana nadamar abin da ta aikata. Washe gari wajen wani babban malami Hajjo ta kai Kausar ta ce ya duba ta ko tana da aljanu. Malamin kuwa da ya yi ‘yan addu'o'insa ya ce Kausar ba ta da wani aljanu, son zuciya ne kawai. Ta riga ta saba tun tana ƙarama, sai an dage mata da addu'ar Allah ya shirya ta. Ita ma a matsayinta na mahaifiyarta ta dage da addu'a. A haka suka koma gida, Hajjo ta dage da addu'a Allah ya shirye Kausar, ta kuma sa ana taya ta yi wa Kausar addu'a, kullum sai an yi mata rubutu ta sha. Khalid kuwa tun da ya bar gidansu Kausar ya kira Hajiya Zulaihat, ya gaya mata abin da Kausar ta yi masa. A madadin Hajiya Zulaihat ta ji haushin Kausar, tausayinta ne ya rufe ta don tana tunanin Kausar ba ita kaɗai ba ce. Haƙuri ta ba wa Khalid akan ya mai da Kausar, tana tunanin ba yin kanta ba ne, aljanu ne da ita. Ya dage ya ringa taya Kausar, ya dage ya ringa taya Kausar, ya ringa taya Kausar addu'a. Don wannan shawarar da Hajiya Zulaiha ta ba wa Khalid, zuciyarsa ta yi sanyi, amma da yake Khalid yana da zuciya da riƙo, ya kasa manta abin da Kausar ta yi masa. Sai da Kausar ta yi wata ɗaya a gida, ya je gidansu ya ɗauko ta. Kausar ta bi ta yi baƙi, ta rame, kullum cikin kuka take da nadamar abin da ta yi. Tunda ta koma, Khalid yake kafa kafa da ita, in dai zai kwanta bacci sai ya yi filo da kuɗinsa, wanda hakan ke sa Kausar kuka sosai, don yanzu Khalid baya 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 yake yi da ita, baya sakin jiki da ita. Ko waje za su je sai ya ja mata kunne akan karfa ta yi ɗan halin. Allah maji roƙo, shekara ɗaya kenan da auren Kausar bata ƙara sata ba, tun zoben Habiba da ta sata. Dan Khalid babu irin gwajin da bai mata ba, dan ya ga ko har yanzu in ta ga abu za ta ɗauka da gangan. Zai ajiye kuɗi, yanda ya ajiye haka yake zuwa ya samu abunsa. Gwaji iri-iri ya mata, amma ina, ba Kausar ɗin da ta sani ba ce a da. Don Allah maji roƙon bawansa ne, mai kuma shirya bawansa a duk lokacin da ya so. Khalid kuwa ba ƙaramin murna ya yi da canjawarta ba, a haka zamansu ya koma normal. Kausar duk lokacin da ta tuna irin ɓarnar da ta yi, kunya kan kama ta, don kwanaki ta haɗu da Anti Oke a hanya, buɗar bakinta sai cewa ta yi, "Barauniyar amarya, da fatan ka daina sata, don sata ba kyau." A ranar ba ƙaramar kunya Kausar ta sha ba da kuka, ta dawo gida tana ta da ta sanin abin da ta yi a baya. To, masu sauraro, Allah ya raba mu da son zuciya irin na Kausar, masu hali irin nata, Allah ya shirye su, Allah ya shirye mu gabaki ɗaya.
Bisa tafarkin addinin Musulunci. Kuskuren da muka yi a wannan littafi, Allah ya yafe mana kurakuranmu. Ana muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Barauniyar Amarya, wanda Sadnaf da Mrs. Fawaz suka rubuta. Sai na karanta muku shi Najib Ishaq Sale nake cewa masu sauraro da fatan littafin ya ƙayatar da ku kuma kun ji daɗinsa. Kada dai ku manta, domin samun wasu ƙayatattun littattafan,
Za ku iya samu na ta wannan namban 08065966036. Sai an jima, bisalam.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.